Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu tun daga ƙasar Najeriya zuwa Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali. Kamar yadda za ku ja cikin labaran namu na safiyar yau, yadda wato 'yan Boko Haram suka wato kashe kimanin mutane bakwai a lokacin da suke wato zaman makoki a jihar Borno, Najeriya. Wanda babu shakka cikin labaran namu, wannan batu ya kawo wato cece kuce a kafatanin wato ƙasar ta Najeriya, domin babu shakka a yanzu haka jam'iyyun adawa na ci gaba da sukan wato gwamnatin wato Bola Ahmed Tinubu akan gazawa da take da shi na wato tabbatar da wato kyakkyawan tsaro a kafatanin ƙasar da suka kasa. Wanda cikin labaran namu za mu je ma ƙasar Iraki da kuma wato ƙasar wato Rasha har da wato ƙasar Amurka kan abubuwan da ke faruwa. Kai dai mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi.
Kafofin watsa labarai a Canada sun yi hasashen cewa jam'iyyar masu sassaucin ra'ayi ta Liberal mai mulki na kan hanyar lashe wa'adi na huɗu a jere a wani zaɓe da ake kallo a matsayin ɗaya daga cikin zaɓuka mafi muhimmanci a tarihin ƙasar. Zuwa yanzu dai ya yi wuri a iya cewa jam'iyyar ta lashe kujerun da ya kamata su ba ta damar kafa gwamnati a ƙashin kanta. Sai dai da alama Firaministan ƙasar Mark Carney, wanda ɗan koyo ne a siyasa, na dab da ci gaba da riƙe kujerarsa. A baya dai ƙuri'un jin ra'ayin jama'a sun nuna jam'iyyar na can baya. Zaben da ya fi armashi ne tsakanin masu sassaucin ra'ayi da kuma jam'iyyar Conservatives ta masu ra'ayin mazan jiya, yayin da ake tsaka da cacar baka tsakanin ƙasar da shugaban Amurka Donald Trump, wanda ke son mallake Canada. Abin da ya sa abin da ya taka rawa a zaɓen. Yanzu haka dai magoya bayan jam'iyyar ta masu sassaucin ra'ayi ta Liberals na can na ta burede a shalkutar jam'iyyar da ke birnin Ottawa. Injiniyoyi sun dukufa cikin dare domin dawo da wutar lantarki a cibiyoyin sadarwa a Spaniya da Portugal bayan da aka samu katsewarta a ƙasashen biyu a jiya Litinin. Babban jami'in ma'aikatar wutar lantarkin Spaniya ya ce zuwa yanzu an maido da wutar a kashi 90 na biranen ƙasar. Amma da maraice mutane da yawa sun ci gaba da yin amfani da kyandira da fitilu domin samun haske a gidajensu.
A lot of streets have been plunged into darkness and many of the restaurants and bars.
Wakilin BBC ya ce tituna da dama sun fada cikin duhu, inda za ka ga jami'ai na nuna wa mutane inda za su bi saboda fitilun kan hanya sun ɗauke. Kana hatta a wuraren cin abinci da na shan barasa sun rufe da wuri. A Portugal kuwa, kamfanin rarraba hasken wutar lantarki na ƙasar ya ce ana dawo da wutar sannu a hankali. An saki 'yan majalisar hamayya huɗu a Hong Kong da ake ɗaure da su saboda saba dokar tsaron ƙasa ta China. Claudia Mo da Jeremy Tam da Gary Fan da Ko Kaki na daga cikin mutane 47 da aka gurfanar da su a gaban kuliya bayan da suka gudanar da zaɓen fidda gwani a shekarar 2020 domin zaɓar 'yan takara masu ra'ayin dimokuraɗiyya a majalisar dokoki. Dukkansu hudun sun amsa laifinsu, don haka ne ma aka rangwanta musu. Sanya dokar tsaron ƙasa da Beijing ta yi a Hong Kong da ya biyo bayan gagarumar zanga-zangar neman komawa dimokuraɗiyya, kuma Majalisar Ɗinkin Duniya da gwamnatocin ƙasashen Turai sun yi Allah wadai da ita. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya zargi Rasha da ƙoƙarin yaudarar duniya ta hanyar ayyana tsagaita buɗe wuta ta kwanaki 3 a mako mai zuwa. Fadar Kremlin ta ce za a dakatar da yaƙin ne daga ranar 8 ga watan Mayu zuwa 11 ga wannan wata, wanda ya zo daidai da bukukuwan samun nasara kan sojojin 'yan Nazi da Jamus ta yayin yaƙin duniya na biyu. Sai dai Mr. Zelensky ya ce sanarwar an yi ta ne da manufar tabbatar da lumana yayin faretin sojojin Rasha.
Critics of the Kremlin will not see this ceasefire.
Wakilin BBC ya ce su ma masu sukar Rasha ba za su ga wannan tsagaita wuta a matsayin an yi ta ne da zuciya ɗaya ba. Face ma wata toshiyar baki ga White House da nufin nuna wa shugaba Trump cewa Rasha ce mai son zaman lafiya. Shi dai shugaba Zelensky na Ukraine ya yi kiran a tsagaita wuta cikin gaggawa tsawon kwanaki 30, wanda zai samar da tushe ga abin da ya bayyana a matsayin diflomasiya ta gaske ba wai ta gangan ba. 'Yan sanda a arewa maso gabashin Najeriya sun ce fararen hula 26 ne suka mutu lokacin da babbar motar da suke ciki ta taka wani bam a gefen hanya kusa da iyakar ƙasar da Kamaru. Sun ce yara shida da mata huɗu na cikin waɗanda harin ya ritsa da su a jiya Litinin kusa da Gamboru Ngala a jihar ta Borno. Tun a watan Janairu ne ake ci gaba da samun karuwar hare-haren Boko Haram a yankin, yayin da ɓangarori biyu masu gaba da juna na mayaƙan da suka hada da Boko Haram ɗin da ISWAP ke ta fafutukar ƙarfafa ikonsu a yankin. Sojojin Najeriya dai sun fuskanci ƙalubale saboda ƙarancin kayan aiki da zarge-zargen cin zarafin ɗan adam, ciki har da kuskuren kai hare-haren jiragen sama na soji da suka janyo mutuwar fararen hula 'yan baruwana. To iyakar labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuwa sai rahotanni. Kamar yadda aka ji watakila a labaran duniya, kafar watsa labaran gwamnatin Canada CBC ta nuna alamun cewa jam'iyyar Liberal ta Prime Minister Mark Carney na kan hanyar lashe zaɓen ƙasar kuma za ta kafa gwamnatin gaba. Sai dai kuma ba a san ko Mr. Carney yana da isasshen goyon baya da zai samu rinjayen kujeru a majalisar dokoki ba, ko kuma sai ya nemi haɗakar sauran jam'iyyu wajen kafa gwamnati. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Nasarar da ita ce ta huɗu a jere ga jam'iyyar ta Liberal ta masu sassaucin ra'ayi a wannan zaɓe da ke zaman ɗaya daga cikin mafiya muhimmanci a tarihin ƙasar ta Canada. Duk da cewa ba za a iya tabbatar da ko jam'iyyar za ta ci isassun kujerun da za ta kafa gwamnati mai rinjaye ba, to amma abin da kusan zai tabbata a yanzu shine Prime Minister Mark Carney, wanda ake yi wa kallon sabon yanka rake a siyasa, ya kama hanyar ci gaba da riƙe wannan mukami. Wasu daga cikin magoya bayan jam'iyyar ta Liberal na bayyana yadda suke ji kan yanayin sakamakon da ke fita. Ga abin da waninsu yake cewa. Ya ce, "Ina matuƙar farin cikin ganin 'yan jam'iyyar Liberal na kan gaba. Na ji takaicin yadda 'yan ƙasarmu suka baiwa masu ra'ayin riƙau ƙarin kujeru fiye da yadda suka cancanta. To amma ina farin ciki masu sassaucin ra'ayi na kan gaba, kuma ina da ƙwarin gwiwa za su samu rinjaye." Sakamakon da ya nuna gagarumin sauyi ga goyon bayan jam'iyyar Liberal ɗin, wadda da farko take can baya a farin jini, yadda ta farfaɗo ta yi wannan shan kai take neman yi wa 'yan Conservative ɗin fintinkau sakamakon barazanar shugaba Donald Trump na Amurka na mamaye ƙasar ta Canada, lamarin da ya zamo shine ya ɗauki hankalin masu zaɓe. Tuni dai babban abokin hamayya Prime Minister ya taya shi murna.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan, yanzu kuwa sai Najeriya. Mayakan Boko Haram sun halaka kimanin mutane bakwai yayin wani hari da suka kai wani gari da ake kira Koful da ke karamar hukumar Chibok a jihar Borno, arewa maso gabashin ƙasar. Mayakan dai sun dirar wa mutanen ne yayin da suke tsaka da zaman makokin wani mutumi da ya rasu bayan yin jana'izarsa, inda suka buɗe wuta tare da banka wasu mujami'u da gidaje wuta. Malam Modu Mustapha shine shugaban karamar hukumar ta Chibok, ya kuma min ƙarin bayani kan abin da ya faru.
Jiya ne misalin ƙarfe 5 da wani abu akwai rasuwa da aka yi, ana wajen makokin rasuwa, kawai a hankara kawai sai ga mashina sai harbi kawai. Mutane sun tashi sun fara guduwa, ana bin su kamar dabba a jeji, ana ta harbe su, ana ta kone-kone. Har mangariba ta wuce mayaƙan Boko Haram ɗin suna nan, sai da sojoji suka dawo tukuna suka tafi.
Dama ana fama da hare-haren na Boko Haram ne a wannan yanki a kwanan nan?
Kwanakin baya an ɗan yi shi, amma ya kai wata ɗaya biyu an samu saukin shi, sai ga jiya kuma suka ba sake bullo ta wannan hanya.
To kamar bisa bayanin da ka samu a matsayinka na shugaban ita wannan karamar hukuma ta Chibok, a wani yanayi su 'yan Boko Haram ɗin nan suka shigo, aya suka shigo suka cimma waɗannan mutane?
Mayakan nan sun shigo ne da baburansu da makamansu, da suka shigo kawai suka afka ma mutane suna wajen an yi jana'iza, suna wajen makoki, kawai suka afka musu da ruwan wuta, kawai bindigogi suka fara harba musu, suka banka wuta ma wasu church da gidaje, suka fara harbin mutane, aka rasa rayuka, wayansu sun jikkata.
Lokacin da aka kira ka aka sanar da kai abin da ke faruwa, wani mataki ka ɗauka?
Ana kira na ina sai na kashe waya na kira sojoji, na gaya musu fa ga halin da ake ciki. Kuma nan take suka ɗauki shiri suka fita. Suna fita shine su ma mutane suka ma'aikatan Boko Haram suka kama hanya, aka ce suka bar garin. Amma kafin sojoji su fito su riga sun ɗauki rayukan mutane.
Mutum nawa?
Mutum bakwai a yanzu dai, mutum bakwai.
To kamar an kore su ne daga cikin gari ko a har yanzu suna nan tare da mutane?
A an kore su.
Kun san daga wani ɓangare suka shigo?
Eh, sun shigo ta ɓangaren Sabon Gari Wajirako, ta ɓangaren Dambuwan nan. Suna nan a tare a wannan yankin, shine suka ɗauko babura suka zo suka samu wayannan mutanen nan suka auka musu.
Yanzu wani yanayi mutanen wannan gari suke ciki?
A yanzu da ina maka bayanin nan, ina jin yara sai da nan nemi su taburma da su mai tukuna na kawo ma yara ƙanana da suka bi jeji aka tattaro ana kawowa. Duk an watsa a jeji.
Har yanzu akwai mutane a daji kenan ko kun kwaso su kun da su cikin gari?
Akwai mutane a jeji kai. Akwai mutane a jeji yanzu haka da muna nan an rarrabu ana bakin gari bakin gari ana jiran wayan da ake shigo da su.
Ya yanayin zamantakewar mutane yake a wannan gari?
A kasan Kwafin da inda wani abun ya afku, mutane ne wanda masu noma ne da kuma makiyaya. Mutane suna walwalansu, suna kome su, ana karatu a wajen, ana walwala, mutane na yawo, ana kome a wajen.
Malam Modu Mustapha kenan, shugaban ƙaramar hukumar Chibok a jihar Borno. To za ku iya samun ƙarin bayani kan wannan labari da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com. To wannan rikici na Boko Haram da ma sauran rikice-rikicen da suka zamewar na Najeriya tamkar tsinkewar carbi na ci gaba da haifar da samun 'yan gudun hijira. Waɗanda a yanzu haka waɗannan 'yan gudun hijira suka fara nuna damuwa game da ƙarancin abincin da suke fama da shi tun bayan da wasu hukumomi na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke samar da tallafi ga irin waɗannan sansanoni suka bayyana rufe ofisoshinsu a ƙasar. Hukumomin dai sun haɗa da shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya WFP da ofishin samar da tallafin jin ƙai da sauransu. Matakin kuma ya biyo bayan zabtare kaso mai yawa na kuɗaɗen da ake basu da ƙasar Amurka ta yi, lamarin da ya sa ake fargabar zai shafi miliyoyin 'yan gudun hijira a duniya. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
'Yan gudun hijirar da ke rayuwa a sansanoni daban-daban a Najeriya sun bayyana fargaba game da matakin da hukumar bayar da tallafin na Majalisar Ɗinkin Duniya suka ɗauka da dakatar da ayyukansu a ƙasar, abinda kuma ake hasashen zai bar baya da ƙura, kasancewar zai haifar da ƙarancin abinci da magunguna da sauransu. Jihar Borno da Yobe na daga cikin wuraren da rikicin Boko Haram ya raba dubban mutane da gidajensu, har ma wasu daga cikin 'yan gudun hijirar sun bayyana yadda hakan ta zame musu babbar damuwa.
To sunana Abdullahi Ahmed, ina Bunyadi. Gaskiya ya shafe mu yanzu ma ba ma zai shafa ba, ya riga ya shafa ma sosai ma. Don saboda yanzu haka dan kwanaki da suke dan raba mana, kamar WFP tana dan raba mana abinci, tana bada, ana zuwa irin kashi cikin nan ne, ana zuwa ana karɓa a shago bendo, zaka je karɓa kayan abinci haka, abin da dai suke so da za a baka. To wallahi yanzu da aka daina bada wannan abin nan ba ƙaramin matsiyacin hali aka shiga ba. Mata da yara ka ana cikin wannan halin nan na wahala. Wani in ya zo ma complain ma, kai ma da kake ga kai din ma baka da shi, amma wallahi za ka hakan gwara kai. Saboda wani zai iya zuwa zo ce ma shi ya kai kwana 3 ma bai ci abinci ba.
Sunana Ismaila Doron Baga. Gwargwadon hali dai alhamdulillah dai ba ma cewa komai dai sai dai addu'a. A irin yanayin rayuwar da ake fama da ita yanzu. Gaskiya za a samu mummunan haɗari dangane da jama'a saboda Allah. Domin gaskiya al'umma sama mutane yawa bisa yara ga sunan yanzu kan layi suna ta barace barace, yara suna ta mika hannunsu da Allah ya taimaka musu. Gwamnati in ta shiga cikin wannan lamarin ta tallafa ma 'yan gudun hijira za su samu sauƙin rayuwa.
Kazalika ƙungiyoyin da ke rajin tabbatar da adalci a Najeriya sun soma kiraye-kiraye ga gwamnatin ƙasar da ta ɗauki matakan da za su cike gibin da hukumomin da Majalisar Ɗinkin Duniya za su bari. Malam Zakari Adamu shine shugaban rundunar adalci a shirin Arewa maso gabashin Najeriya.
Ka san shi wannan abu da ya faru yanzu dai tun daga lokacin shugaban ƙasar Amurka nan da ya mulki yanzu aka samu wannan babbar matsala ɗin, wanda duk guraren da ka san akwai kam ɗan gudun hijira kenan. To a yanzu sun sami ƙarancin ba da tallafi, tunda abu ne wanda ya zo ba sai wato ya jefa mutane a cikin muguwar musiba.
Kasancewar sansanonin 'yan gudun hijira wuri ne da akan samu dubban mutane da rikici ya raba da muhallansu ko kuma garuruwansu. Shin kana ganin wani hali ne su waɗannan 'yan gudun hijirar za su iya shiga idan har tallafin da ake basu musamman na abinci ya yanke?
Wato in dai aka ce wannan tallafin da ake basu abinci yanzu ya ba an daina basu shi, to za a shiga wani hali ne mummuna. Menene mummunan hali? Na farko dai ka san aka ce akwai yunwa to masifa tana gurin.
Don duk wani abu za ka iya samu a gurin na ɓarna. Fitintunu suna nan suna faruwa wanda za su yi sauƙi, amma yanzu yau ka ji an kashe mutane a nan, gobe an kashe mutane a can. Wannan abu ne wanda kusan ya soma dawowa yanzu a nan jihar Yobe. Amma ya kamata mu Najeriya ya kai mu tallafa wasu ƙasashe na duniya ma wallahi. Ya kamata a ce duk an wuce wannan matsayi a duke da Allah ya ba mu a Najeriya. To kaga wannan abu ne wanda abin takeici wanda in da Najeriya ba ta tsaya kan kafarta ba, in za a shekara ɗari nawa akan haka za mu tsaya wallahi.
A cikin wata wasiƙa da shugaban ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya mai samar da tallafin jinƙai, wato ONOCHA, Tom Fletcher ya rubuta, ya sanar da cewa za su dakatar da ayyukansu sakamakon gagarumin raguwar yawan kuɗaɗen da ake samar musu da yawan su ya kai kusan dala miliyan 60. Haka shi ma babban daraktan shirin samar da abinci na WFP ya ce sun samu gibi a ɓangaren kuɗaɗen da Amurka ke tallafa musu da kusan kashi 40 cikin 100, inda hakan zai shafi ƙasashen Najeriya da Kamaru da Colombia da Eritrea da Iraki da Libya da Pakistan da Turkiyya da kuma Zimbabwe. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To, Najeriya yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura kwata, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Ni ne Imam Saleh daga nan sashen Hausa na BBC.
To masu sauraro, wasu daga cikin muhimman labaran da muka kama kenan a cikin labaran namu na safiyar yau, wanda mai sauraro sai ka biyo mu a cikin labaranmu na dare ko in ce na rana domin ka ji abin da za mu yi ma tanadi akan abubuwan da ke faruwa. Kada idan ya kasance wani shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, daga dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumɗumin su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.